Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da haka, barkamu da saduwa da ku. A yau muna da shiri ne na musamman dangane da ainihin lamari da ya shafi addini, addini ma irin na musulunci. Magana ne wanda yake ya shafi azumi na Sitta Shawwal, wanda yake tun wancan shekara ta gabata ake ta yin shi, kuma a wannan shekara kuma maganan sai ya sake zama ainihin sabon kashi ga kafafen labarai na ainihin conventional zaka ji ana ta yi. To haka kuma a social media shi ma akan ɗan taɓo. To a haka ne ya sa muka tattaki zuwa garin Kaduna domin mu sadu da ainihin babban malaminmu Sheikh Ahmad Abubakar Gumi domin mu tattauna da shi dangane da ainihin wannan batu na ainihin Sitta Shawwal. Akramakallahu, assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Mun same ku lafiya?
Alhamdulillah.
To masha Allah.
Sallah lafiya.
A lafiya lau, alhamdulillah. Akramakallahu, dangane da batu da ya shafi magana na ainihin Sitta Shawwal, maganan nan ya ƙi ci ya ƙi cinyewa, duk da yake abu na addini kullum akan so a daga tunatar da shi, ana tambihi, wanda bai gane ba ya gane. Wani ba mu mamaki a rayuwar shi ma yanzu ne ma zai taɓa jin wannan batu. Wani kuma ya taɓa ji da daɗewa, amma kuma yanzu sai a ƙara tunatar da shi. Wani kuma ya ji amma yana ta tababa. To ba mu mamaki sanadiyan irin shirye-shiryen da ake yi ana gabatarwa, to kila al'umma da dama za su amfana. Dangane da batun a sita ainihin Shawwal, akramakallahu, farko ma muna so mu ji, in muka ce definition, wato ma'ana kenan, menene ainihin wannan Sitta Shawwal din?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
To, mu game da abin da ake cewa Sitta Shawwal. Sitta Shawwal wato kwana 6 a cikin Shawwal. Abin da ya kawo shi wani hadisi ne wanda aka ruwaito daga Abu Ayyub al-Ansari. Aka ruwaito shi cewa man sama Ramadan wa atba'ahu sittan min Shawwal fa ka'annama sama ad-dahr, ko ni ka siyami ad-dahr. Wannan hadisi an ruwaito shi daga Abu Ayyub al-Ansari. To shine aka samu cewa abin da hadisin nan yake nufi, wato wanda ya azumin Ramadan sannan ya bi Ramadan ɗin nan da wasu kwanaki 6, kamar ya azumin shekara. To rikicin da ake game da Sitta Shawwal shine mutane suna tsammani azumi ne kawai, maganan azumi abu ne mai kamar mai sauƙi haka, mai ke suna marasa abun nan. Domin bambancin mai cewa ai Sitta Shawwal da mai cewa kada ai Sitta Shawwal, bambancin aniya ce fa kawai. Aniya ce.
Tunda dai azumi ne.
Domin wanda ya ce ka ai Sitta Shawwal ya ce maka ka yi azumin nafila in ba Sitta Shawwal ba, in dukkan Shawwal za ka yi banda ranar Idi, ka yi azuminka. In kuma kawai shida kake so kai, za ka iya yin kowane lokaci banda wannan sittan.
Man da kwana 6.
Wannan banda wannan ka jingina shi da Ramadan. Ka yi ta azuminka. Domin Malik ya faɗa nan cikin Muwatta ɗin, ya ce ya tambayi malamai sun ce ya juzu saumu dahar, kowane rana ana iya yin azumi banda ranaki guda biyu, ranar Idi. Saboda haka matsalan nafila ba ita bace matsalan. Cin akwai wani azumin da ake jingina shi da Ramadan ya kammala Ramadan shine babu.
In na fahimci malam, azumin da ake Sitta Shawwal.
Sitta. In ka yi shi da niyyan wai zai cika maka Ramadan da wani lada ko wani falala ko wani abu, to shine Malik ya ce yin shi haka nan bid'a ne. Me yasa ke bid'a? Domin magabata ba su yi ba.
Ba shi da tushe.
Baya da asali, bai da tushe, bal suna ganin bid'a ne.
Akramakallahu, muna da mazhabobi da ake bi. Misali, an ambaci Malik, a sauran mazhabobin su ma sun tafi akan haka ne ko kuwa?
Abu Hanifa ya tafi a haka, domin Abu Hanifa yana wan Malik ne. Shi ma babu shi a sunna. Shi ma Malik ya ce bai ga wani malami ma bai yi ba. To bayan Malik ya tafi sai aka ruwaito sai hadisin yana nan tun lokacin su Malik, amma sun ga domin sun sani ai abinda Malik ya ce cikin dalilai ne guda biyu ya bayar. Shi yasa nake ganin duk masu munakasha suna turo maganganunsu suna kuskure. Suna kuskure. Kuskuren da suke yi shine ba su san Yanda martaban magana take a cikin mazhab ba. Sai su tsunduma cikin littattafai da suka gani na mazhab, su bada su yanko, wancan wani ya ce, wannan ya ce, wannan ya ce. Yanda yake a mazhab na Malik, tsarin magana yanda yake shine farkon maganar da ake bi shine nas min al-imam. Nas ana nufin in shugaban wannan mazhab ya yi magana, magana nassi, wato ba ta da ma'ana biyu, magana ɗaya ce, kowa ya ji ta zai ce ga ma'anarta. To shine maganar mazhab. Bayan haka sai a bi ina ne aka ɗauko maganan nan. In a Malikiya ne, in an ɗauko maganan nan daga Almuwatta, to magana an yanke hujja. In babu a Muwatta, aka ɗauko ta a Almudawwana, to an yanke hujja. In babu a maganan Malik a Mudawwana, sai a bi maganan Ibn al-Qasim a Mudawwanan, to an yanke hujja. Me yasa maganan Ibn al-Qasim take sama da dukkan maganganun sauran malamai? Dan abu ɗaya ne. Yana biyayya kudda kudda Malik. Malik na da sauran ɗaliban, amma wayansu suna jaye-jaye, su ɗauko wannan, su ɗauko wannan. Sai daga baya aka gane dai Malik ɗin nan shine tauraron da Annabi alaihi salatu wasallam yake ishara zuwa gare shi. Zaka ci to ba mu san ilimin wani, ku dai ku gaya mana ilimin Malik. Sai sa cikin ɗaliban shi Ibn Qasim da yake shine ya riƙe mazhabin bai kauce ba, sai ake cewa to bayan maganan Malik sai Ibn Qasim. To bayan Ibn Qasim kuma sai a je sauran littattafai irin al-Mustakhraja al-Utbiyya da su al-Mabsuta da sauransu, a ɗauko maganan Malik. Saboda haka shine tartibi. In ka samu nassin maganan Malik da babu ma'ana sai ma'ana ɗaya a cikin Muwatta, to kada wani ya buɗe bakin shi game da Malikiya.
Akar makalla, wasu suna ganin cewa Malik ɗin nan shi ma ai yayi karatu, Imam Malik yayi karatu a ƙarshen wani ne.
Ai ya ce.